Wai jama'a, kuna labarin cewa ƙasar America tana niyyar ta buɗe mana fayil ɗin shugaban ƙasarmu, wato shugaba Tinubu? Tana buɗe fayil ɗinsa ne akan me? Akan badakalar sai da ƙwayoyi da kuma jabin kuɗaɗe, wanda a yanzu haka ana nan ana ganin cewa tsakanin gobe da jibi za a fara zama a kotu. Yanzu ga baki ɗaya hankalin Bola Tinubu ya tashi, saboda idan aka kama shi da laifi dumu-dumu, na farko za a ci shi muguwar tara, sannan kuma za a ɗauke shi daga ƙasar America ɗin, daga ƙasar Najeriya, a maida shi na America ya je ya zaman fursun. Wato jama'a, kuna labarin cewa wannan wata hanya ce da Trump ya samu ta wajen tatsar shugaban ƙasar mu Tinubu kuɗi? Saboda me? Saboda a yanzu ƙasashen Larabawa sun fara wayewa. Irin wannan mahaukatan kuɗin da ake niƙawa Trump ya rasa inda zai yi da su, to yanzu sun fara matsa hannu. Dan ya nema ya nema ma sun ƙi bashi. Duk wata hanya da wata salo da zai yi tatse su kuɗi fa yanzu sun riga sun gane, saboda sun tabbatar da cewa kuɗin da suke bashi fa baya musu aikin kuɗin su, saboda baya kare su daga hare-haren Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran. Yanzu duk wata hanya da ake da Trump yake tatsar kuɗi a ƙasashen Larabawa sun fara ganewa, sun tabbatar da cewa, ko kuma in ce sun ga cewa da Trump ɗin da su ɗin kowa idan makaman idan Iran ta tashi kowa ta kansa yake yi. To wannan ɓangaren fa a yanzu kuma kuɗi yake nema. Na farko babu makamai, na farko duk wani abin da yake ji da shi an riga an gama kore sa baki ɗaya. Kuma kuɗaɗen shiga da yake samu ta hanyar tatsan ƙasashen Larabawa babu, sannan kuɗaɗen shiga da yake samu ta hanyar satar mai da ma'adanai na ƙasashen Larabawa shi kuma babu hanyar da zai wuce a tafi da shi. An rufe bakin ruwan Hormuz, an rufe Babil Mandab, an rufe Babil Mandab ga baki ɗaya, hanya a toshe take. Na farko babu kuɗin da yake kwata a hannun ƙasashen Larabawa wanda suke nika masa. Na biyu, harkar kasuwancin da yake na mai da na fetur da na su gas da harkar daham da ma'adanan ƙasa da yake kwasowa a ƙasashen Larabawa, ita kuma Iran ta riga ta rufe ɓangaren Siriya. Idan ka zo ɓangaren Qatar, Dubai, wato Qatar, Dubai, Saudiya da Qatar, nan ma kuma dakarun musulunci na Yemen shi ma sun riga sun rafe. Yanzu Trump neman kuɗi yake yi a taƙaice, kuma babu hanyar samun kuɗin, kuma kuɗin ana buƙatar su. Shine fa sai ya taɓo mana shugaba Tinubu. Kuma wallahi shugaba Tinubu akan wannan abin, akan abin da zai zo ya masa cikatsin tsayawa takar, dan yanzu ana shiga shari'an nan fa, to dole sai dai a dakatar da shari'a, a dakatar da fitowa kamfen ɗin Tinubu, saboda yana shari'a a Majalisar Ɗinkin Duniya, ana masa shari'a. Dole sai inda shari'a ta kai sannan Tinubu za a bashi damar ya zo ci gaba da neman shugaban kasa. To yanzu Tinubu duk abin da ya mallaka da abin da yake da shi da kuɗaɗen mu, kuɗaɗen Najeriya ga baki ɗaya zai ɗauke su ne zai talabka a ƙasar America. Ai talabta a ƙasar America. Ita kuma ba shari'a za ta yi ba, amma ta samu hanyar da za ta dinga cewa kuɗi ne. Duk sanda ta buƙaci kuɗi ya bata, ya bata, sai a ja baki a yi shiru. Idan kuma aka ga alamun ba inda kuɗi zai zo, sannan kuma sai ga an fito da maganar. Ana fito da maganar, idan aka dankara mai kuɗi, Tinubu, kun san Tinubu game da kuɗi fa, in dai game da abin da zai kare lafiyar shi ne ko kuma ya kare lafiyar mulkin sa ne, game da abin da zai masa cikas akan shi, akan wallahi zai iya sace dukiyar Najeriya ga baki ɗaya ba ƙasar Amerika. Saboda haka mu yanzu muna cikin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙasashen Larabawa sun fara ganewa, sannan hanyoyin da ake sata babu hanya, sannan kuma yanzu an juyo mana Afirka. Yanzu kuma Afirka ma a Najeriya, duk wasu kuɗaɗenmu da Tinubu ya tara da aka sata da aka yi komai, Tinubu ga baki ɗaya zai kwashe su ne ya je miƙa shugaban ƙasar Amerika.
Wato Taylor Greene, tsohuwar congresswoman ne a Amurka. Ta wallafa a shafinta na Twitter akan cewa Donald Trump suna tattaunawa a bayanan sirri na yiwuwar amfani da nuclear weapon akan Iran. Wannan magana ya zo kamar bazata, yayin da ta ce tana fito ta wannan magana ne kada mutane su ɗauki maganar ta kamar propaganda ko kuma magana ne kawai. Tabbas Amurka suna duba yiwuwar da za su yi amfani da nuclear weapon akan Iran. Saboda duk wani military option ɗinsu da za su samu su yi nasara akan yaƙin nan, sun fahimci cewa ba zai yiwu ba. The only option da suke da shi shine su yi amfani da wannan makamin idan har suna so su yi nasara. Amma ina mai tabbatar maka Iran ta san da wannan. Like irin tsawon shirin da Iran ta yi na tsawon shekara 40. Duba da strategically duk wasu matakan da Amurka za ta iya ɗauka da kuma yanda Iran ta ɓulla musu. Ina mai tabbatar maka Iran tana da option ɗin idan Amurka ta ce za ta mata amfani da wani nuclear weapon ɗin, Iran tana da mafita. Ba wanda zai ɗauko strategy da Iran ta riƙa yi a wayannan yaƙe-yaƙen, irin yanda ta tsara yaƙin, yanda ta ɓulla ma yaƙin, yanda take samun nasara. Ka ce mun duk ta put wa'ina abu into consideration, amma ba ta sa ranta cewa Amurka za ta iya amfani da wannan makamin akan ta ba. Tabbas ina. Shi yasa ko da ake magana da Araghchi, wato foreign minister na Iran Abbas Araghchi, akan cewa idan Amurka ta ce za ta yi amfani da wannan makamin akan su, ya dasu, yake cewa ba matsala su yi. Abin da ya sani shine idan suka yi amfani a kansa, Isra'ila za ta tashi a aiki, saboda idan har suka yi amfani, akwai ƙasashen da tabbas ba za su saka ido su ga abin da Amurka ta yi su saka ido ba, saboda su ma zai iya faruwa a kansu, irin su Rasha, su China, su North Korea, ba za su saka ido ba dan tabbas su ma barazana ne. Amma ba haka ba ne.
Ya fito ya yi ikirarin cewa idan aka yi wannan amfani da wannan, kuma ya ce idan har aka yi amfani da shi a kansu, hakan ya automatic ya ba ma Iran license na mallakan nuclear weapon, saboda an yi amfani a kansu, za su yi for their own protection. Kaga alzam, amma ka tambayi kanka, in aka yi amfani da shi akan ku, ai an riga an wargaza ku. Ina kuka samu nutsuwa da har za ku poshin ku je ku yi naku, balantana ku yi ramuko? Sai dai in dama kuna da shi, ina aka yi amfani akan ku sai ku yi ramuko. Wanda ina mai tabbatar maka, ana fara amfani da shi akan Isra'ila za su fara kafin ma su fara hangen Amurka. Kuma da zaran ta yi amfani da shi, wallahi za a yi ruwan wa'annan abubuwan. Wanda ni jiki ne yana bani, a ƙarshe yaƙin nan sai an yi amfani da wannan makamin. Ban ji a na cewa wannan yaƙin zai leading to World War 3 na farko. Na biyu, idan ya leading, za a yi amfani da wa'annan makaman da yawa a kansa. Za a yi, za a yi, amma ba na tunanin yanzu ne gaskiya, saboda wannan yaƙin da sauran lokaci. Kuma su karan kansu Amurka, in suka duba yiwuwar, za su tabbatar cewa amfani da shi ba dabara bane, ba ilimi bane a daidai wannan gaban. Kwata kwata ba ilimi bane, ba dabara bane a wannan gaban. Ba za mu tsaya mu gani. Allah ya taimake mu, Allah ya samu dace. Ba tabbas na san Iran tana da tanadi da ta yi wa wannan, tabbas ina da wannan assurance ɗin. Allah ya samu dace.
Mahaukacin karen Amurka yana neman abokin mutuwa ne a halin yanzu. Wato a daidai lokacin da tattalin arzikin ƙasar Amurka yake ci gaba da rugujewa, wanda a halin yanzu bashin da ake bin wato ƙasar Amurka a ƙasashen ƙetare ya zarta sama da dala tiriliyan 40. Sa'annan kuma a daidai lokacin da ita Amurka ɗin ba ta da wani zaɓi wanda ya wuce ta kwashe sansanonin sojojinta daga wato Gabas ta Tsakiya ta mai da su gida. A lokacin ne ƙasar Amurka take ƙara barazanar ƙaƙaba haraji da tsanin matsanancin wato tsanani na matsatsi na tattalin arziki ga duk wata ƙasa da ta ci gaba da yin alaƙa da ƙasar Jamhuriyar Musuluncin Iran a fannin kasuwanci, a fannin taimakekeniyar soji, a fannin kimiyya. Wa'innan dai wasu abubuwa ne da suke tabbatar da cewa wato shi mahaukacin kare yana neman wanda za su rungumi juna ne su faɗa rami su mutu. Ƙasashen Larabawa, ko in ce ƙasashen Gulf, a halin yanzu dukansu sun nuna cewa sun dawo daga rakiyar ita ƙasar ta Amurka. Sannan kuɗaɗen da ƙasashen duniya suke tara ma ita ƙasar Amurka duk shekara a matsayin gidauniya domin ta ba su tsaro, dukansu daga wannan shekarar ba za su sake bayarwa ba. Idan muka duba bayanin ministan harkokin wajen Qatar da shi da ministan harkokin wajen Saudi Arabia, irin maganganun da suka yi na bacin rai da damuwa da halin da ita ƙasar a Amurka take ko in kula da tsaronsu, ta inda ita Amurka din ta bari Iran tana lugudan wuta akan ƙasashen su ba tare da ta kare su ba. Sannan suka ga yadda aka wargaza sansanonin ita kanta Amurka da take ƙasashen su, wato ita Amurka ta kasa kare sansanonin sojojinta da suke cikin ƙasashen Larabawa. To ina amfanin baɗi bare? Wannan barazana tana zuwa a daidai lokacin da shi ma ake tsammanin daga wannan satin zuwa sati mai kamawa shugaban ƙasar Sin, wato Xi Jinping, zai zo a babban birnin Washington DC na Amurka domin ganawa da shi shugaban ƙasar Amurka Donald Trump akan maganganu da dama. Daga maganganun kuma akwai batun alaƙar su da Iran, da rikicin Iran da Amurka, da rikicin Gabas ta Tsakiya in general, sannan kuma da kasuwanci da ake, yaƙin kasuwanci da ake a duniya. To kenan wannan yana zama wata barazana ce da take so a ita ƙasar ta Amurka ta yi amfani da ita domin ta sa ƙasashen duniya irin su Sin, irin su Koriya ta Arewa, irin su Rasha, irin sauran ƙasashen Larabawa da take ganin kamar tana ɗasawa da ƙasar Jamhuriyar Musuluncin Iran, da su tsame hannayensu daga duk wata alaƙa da ƙasar Iran. To amma a ganin ku wannan abu ne mai sauƙi, duk da wannan barazana da Amurka take fuskanta ta rugujewa? Mu tattauna a comment section. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Allah ya samu dace, na gode.
Gidan talabijin na CNN ya bankaɗo wani bayani na sirri wanda ake magana akan shugabannin hafsoshin sojan Amurka na CENTCOM da ke Gabas ta Tsakiya. Kusan za a ce kai tsaye suna ƙarya ma ita ma'aikatan yaƙi na Amurka, wato Pentagon. Bayanin da ake yi shine akan irin ragargazan wato cibiyoyi ko kuma sansanonin sojan Amurka da ke ƙasashen Gabas ta Tsakiya da suka hada da Jordan da Kuwait da Bahrain da Saudi Arabia da Kuwait da Qatar da hadda ma Isra'ila ita kanta. Maganan da ake yi, ragargazan wani babban sansanin sojan Amurka da ke ƙasar Jordan da ake ce ma Muwaffaq Salti, Da Sheikh Isa Air Base da ke ƙasar Bahrain ya ɗau hankali kwarai da gaske, wanda ita ma'aikatan yakin na Amurka da ta zauna ta wani gagarumin bincike, in ji rahoton gidan talabijin na CNN, ta gano cewa kusan ɗaukacin wannan sansanonin sojin Amurkan kusan gaba ɗaya ya ma tashi aiki gaba ɗaya, wanda al'amarin ya girgiza ma'aikatan yaƙi na Amurka kwarai da gaske. In ka hada da sauran sansanonin sojan Amurka, kamar a ce wanda babba da yake ƙasar Qatar, wanda ɓangarori ne za ka samu an lalata kamar kashi 30 ko 40 na ɓangaren na sansanin sojin, amma akwai kashi 60 wanda za ka samu ɓangarori ɓangarori, departments ne a ciki, an lalata wani wuri, ba a lalata wani wuri ba, amma abin ya tada ma ma'aikatan yaƙi na Amurka hankali kwarai da gaske. Wani shawara za ku ba mu Amurka da ƙasar Iran da Isra'ila akan wannan sato kasa katsi da ake yi akan maganan yaƙi? Kuma wani me kuke ganin ya kamata dai ƙasashen su yi don fita daga cikin wannan fitinan? Ma haɗa comment section.
Ƙasar Iran ta ce lokaci ya ƙare da ƙasar Amerika za ta ringa tilasta ƙasashe su yi ringa karɓan tsarinsu, dokokinsu, wato a takaice idan ba su bi tsarinsu ba za su ɗauki mataki a kansu. Suka ce wannan lokaci ya ƙare, lokacin ya ƙare. Wato ƙasan Amerika ta yi warning ɗin ƙasashe duk masu goyon bayan ƙasan Iran da kuɗi financially ko kuma suna taimakon wurin kasuwanci, hulɗan kasuwanci da su, to za su ɗauki mataki a kansu, za su sa musu takunkumi, za su ba su harajin da za su biya. Inda ƙasan Iran ta mai da martani wa ƙasan Amerika, ta ce su kuma za su faɗaɗa wannan yaƙin ya koma za su ringa kai hari duk inda sojojin ƙasan Amerika suke, duk wani economic interest na kasuwancin ƙasan Amerika da ke Gabas ta Tsakiya da kuma ƙasashen GCC countries, wato Gulf Cooperation Council, duk wani critical infrastructure nasu wanda yake halaka da ƙasan Amerika, to su kuma za su yi destroying ɗin shi, kamar yadda ƙasan Iran suka ce. Wato ƙasan Amerika ta riga ta yanke hukunci cewa za ta ƙara takunkumi wa ƙasan Iran, takunkumi da zai karya tattalin arzikinta gaba ɗaya, wanda ba za su iya biyan salary ba, kamar yadda Donald Trump ya faɗi. Ya ce abin da suke so su yi shine su yi warning ɗin ƙasashe su daina siyan mai, babu ƙasan da za ta siya mai ɗin ƙasan Iran, sannan kuma ba ƙasan da za ta taimaki ƙasan Iran da kuɗi, ta ba su kuɗi, babu wannan ƙasan. Duk ƙasar da ta ba su kuɗi ko kuma ta yi hulɗa na kasuwanci tsakaninsu, to ta shiga uku, za ta ɗauki mataki a kanta, kamar yadda Amerika suka ce. Wannan pressure da ƙasan, economic pressure da ƙasan Amerika take ba wa Iran ba don komai bane saboda Iran ta yadda a zauna a yi zaman sulhu tsakaninsu. Su kuma ƙasan Iran su fidda martani, suka ce for them su zauna a yi sulhu da ƙasan Amerika, sai Amerika ta yadda za ta cire US Navy blockade, wato tare jirgin ruwan da ta tare ta hana jirgin ƙasan mai na ƙasan gas da mai na ƙasan Iran wucewa a hanyar Gulf of Oman zuwa Indian Ocean. Suka ce sai sun cire wannan blockade ɗin kafin su yadda a yi wannan zaman. In dai ba su cire ba, to ba za a yi zaman ba. Ƙasan Iran suka ce lokaci ya ƙare da za ku yi imposing will, mu mai accepting abin da kuke so ko da a ce ba ma son shi. Lokacin nan ya ƙare, ba wannan lokacin baya ne, past ne, past, lokacin ya riga da ya wuce, babu wannan lokacin. Idan kuka iya tunawa, Supreme Leader Sayyid Mujtaba Khamenei ya riga da ya bada sanarwa. Sanarwar da ya bada, ya ce ya riga da ya bada umarni cewa ya bada lokaci, idan ƙasan Amerika ba su janye wannan blockade da suka yi ba, wato tare jiragen ƙasan Iran da suke yi, to su kuma za su ɗau mataki. Me yake nufi da ɗauka mataki? Wato za su kai hari wannan jirgin, za su rusa ta. Sannan duk wani sansanin sojan Amerika da ke Gabas Tsakiya inda sojojin suke, su ma za su kai hari. Suka ce the moment kun sa mana economic pressure, to mu kuma za mu ma za mu ɗauki mataki. Matakin kuma shine za mu ringa kai hari duk wani sansanin sojan ku, za mu ringa kai hari duk wani kayayyakin ku mai muhimmanci a Gabas Tsakiya, za mu ringa kai hari, kuma sai kun sassauto kamar yadda kuka sa mana pressure, economic pressure. Allah samu dace.
Makusancin shugaban ƙasar Koriya ta Arewa Kim Jong-un, wato Kim Yo Jong, ya gasgata shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a ikirarin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump din ya na cewa akwai gwaggwaɓa sannan kuma kyakkyawar alaƙa tsakanin shugaban ƙasar Koriya ta Arewa Kim Jong-un da kuma shi shugaba Donald Trump din. Wato jama'a, duk a 'yan kwanakin nan Wannan shine rahoto na farko da na ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi magana wani ya gasgata shi. Amma duk kwanakin baya ƙarya da zuƙi ta mallo yake zuga ma duniya tunda aka fara yaƙi tsakanin shi da Iran saboda farfaganda. Makusancin wato shugaban ƙasar Koriya ta Arewa Kim Yo Jong ya ce tabbas akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin shugaba Donald Trump da shugaba Kim Jong Un. Sa'annan kuma suna ɗasawa sosai, sannan kuma a shirye suke da su daidaita duk wata 'yar tsama da kuma rashin jituwa da ke tsakanin ƙasashen guda biyu domin ƙarfafa alaƙa, sannan kuma domin wannan alaƙa ta kasance ƙila barazana ga ita waccan ƙasar ta hamayya ta ɓangare guda, wato Koriya ta Kudu. An ji dai bayanai marasa daɗi da shi shugaba Donald Trump ya faɗa akan shugaban ƙasar Koriya ta Kudu, wanda ya ce ya nemi taimakon shugaban Koriya ta Kudu akan ya taimaka mashi akan yaƙin Iran, amma shugaban Koriya ta Kudu ya ƙi taimaka mashi akan yaƙin Iran. To saboda haka shi ma tunda har yana ya saba wato ba da taimako zuwa ga ita ƙasar ta Koriya ta Kudu, wanda sanadiyya haka ne ya jibge sojoji sama da 38,000 a ƙasar Koriya ta Kudu domin a ba su kariya, amma shugaban ƙasar Koriya ta Kudu bai gode ba a lokacin da shi Trump ɗin yake neman taimako, bai taimake shi ba. Saboda haka zai zare hannun shi daga duk wani taimako da yake ba Koriya ta Kudu. Amma dai wannan fa barazana ce kadai. Shugaban Donald Trump na Amurka ba zai jaye sojojin shi daga ƙasar Koriya ta Kudu ba. Ya yi wannan ne domin ya ƙara ma shugaban Koriya ta Kudu pressure domin ya ɗauki kuɗi ya bashi. Kuma na tabbatar da cewa hakan zai faru, saboda Koriya ta Kudu ba za ta bari wato Amurka ta jaye sojojinta da suke cikin ƙasar ta ba. Dole dai ba su da zaɓi face su biya ma ita Amurka buƙatar ta na ɗaukan maƙudan kuɗaɗe su ba Amurka. Kar ku manta na gaya muku bashin da ake bin ƙasar Amurka a halin yanzu ya zarce sama da dala tiriliyan 40 daga ƙasashen waje. Saboda haka tana buƙatar kuɗi sosai. Kuma akan kuɗi a wannan gaɓar Donald Trump da Amurka za su iya aikata koma menene. Suna na John Tech mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya, sassan duniya gabaki ɗaya. Ya kuke kallon wannan tsari da Donald Trump ya bullo da shi na yin barazana domin karɓar kuɗaɗe? Allah ya samu dace, na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shi da ma ban son yi program yau ba, amma mu shiga cikin stories nan sosai saboda ya kamata kusan wannan. Wai 'yan Gaza sun aje makamansu, amma ba kowa ya faɗi wannan ba. Donald Trump ya faɗi wannan cikin interview da ya yi da gidan jaridan da ake kiransu Fox News. Idan farkon ka kenan kan wannan shafi nan, muna maganan geopolitics ne. Kai kuma kai ka danna kan subscribe button, sannan ka danna kan kararrawar wannan, saboda duk lokacin da zamu aji wani abu kai kuma ka gani ka ci amfanin shi. Sannan muna roƙon ku da ku comment, ku like, ku share, ku tura ku ba sauran wayan ku, copy link nan ku tura ku ba sauran wayan ku, saboda su ma su zo su gani su ci amfanin shi abin da ke faruwa. Kuma ni mai gabatar muku da wannan labarai suna na Salman Al-Faris, a bar shi sunan wannan shafi HNN. Yanzu mu shiga cikin stories nan sosai. Da aka masa interview daga Fox News, sai ya ce kamar wai 'yan Hamas sun yarda, sun amince, kuma sun tun ajiye makamansu ma yanzu hakan ga. To amma su wane ba su ajiye makamansu ba? Idan muka duba, su ne 'yan Isra'ila. Kai, ba makamansu na ne ba su ajiye ba, su sun sake manufan yaƙin ne sam, amma har yanzu ba za ka ji 'yan Amerika sun yi magana a kai ba. Abin da ke ciki ne, Jared Kushner surukin Donald Trump ne, kuma shi ne Donald Trump yana daga cikin waɗanda aka cire su suna yarjejeniya, wato envoy Donald Trump kenan. Ya ja gamu da rafanin shi Netanyahu, saboda Netanyahu family friends su ne. Lokacin da yake tasowa tun yana yaro, Netanyahu rafanin shi ne, saboda baban shi aminin Netanyahu ne. Netanyahu na gida, na zuwa gidansu kai da kai. Wai wannan shi ya je convince rafanin shi, ba abin da rafanin ke buƙata da yi ba. Ai wannan kaman wasan yin yara muke yi. To mu dai ci gaba da magana. Wai sun je sun gamu daga Egypt, an yi magana, wai 'yan Hamas sun gamu da 'yan America ne daga Egypt, an tattauna. 'Yan Hamas sun ce kamar sun aji kayan yaƙin su da shi. Yanzu hakan ga ana kira ga 'yan Isra'ila ba su janye su dawo kan yellow line nan ba, a'a, su daina hulga wuta. To sun tun mamaye Gaza sun kare, na batun hulga wuta. Sannan wannan da kuke gani kan screen kun ga sunan shi Tony Blair, tsohon prime minister 'yan UK kenan. Ya ci suna sosai, shi da George Bush suka yi zamani. Wannan shege ne sosai, shi ma yana son yaki, wannan yana son yaki. Shi kuma kamar Lindsey Graham ne, shi kuma bai taba ganin yaƙin da bai so ba. Shi a yaki dai abin da yake buƙata kenan. Kuma yana daga cikin waɗanda suka azabta Middle East, kun ci Gabas ta Tsakiya sosai, musamman Iraki. Shi lokacin da aka zo ake wanga yarjejeniyar peace board ga, 'yan Hamas sun nuna ba su masu buɗe ido masu gan shi ma ne sam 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 sam. To amma yanzu hakan gashi nan har ya je ya zauna da ya yi yarjejeniya da 'yan Hamas kan batun peace board nan. Ni abin na bani takaici.
Kai ce yanzu hakan ga ban san gaskiyar maganan ba, saboda gidan jaridan UK guda guda suka report, amma su kawai suka report wanga abu. Muna jira mu ga sauran report in gaskiya ne. Sannan wannan da kuke gani kan screen kun ga shine surukin Donald Trump nan, kuma rafanin shi ne Netanyahu. Shi wannan sunan shi Jared Kushner. Su ne wanda Donald Trump ya tura su jimbinci lamarin 'yan Gaza nan da peace board nan. Shi wannan nake muku maganan cewa kamar ya je ya gamu da Netanyahu, sannan kuma ya gamu da 'yan Hamas nan. Yana magana cikin interview yana cewa kamar 'yan Hamas in dai suka aje kayan yaƙin su, to shi dai an gina Gaza, kuma an gina Gaza, saboda babu wanda ke son sa kuɗin shi inda bai da tabbaci kamar gobe ya sabon yaki ba zai farke ba. Na cikin ba abin da suke buƙata kenan ba. Duk duniya kowa ya ready a gina Hamas, an yi ready a gina Hamas, babu wanda ba zai ba da kuɗi a gina Hamas ba in dai kuka ba su Palestinian state suka ci kamar ga Palestinian state su. Abin da dama suke buƙata kenan, ba gine-ginen ku ba. Za ku zo ku yi gine-ginen ku, ku push ku ba su bar cikin garin nan, saboda ku arzikin ku da ku zo ka dasa cikin garin nan ba alkazan ku ba ne, ba land ku ba ne, ba komin ku ba ne. Allah ya sine muku. Sannan wannan rahoton ga da ya fito ga dan kawo muku dai ne dai, amma ina son kaka ku yadda da rahoton yanzu hakan gari, kada ku yadda da shi tukunna. Amma ba wani abin da 'yan Saudiya ba za su yi su aikata ba ne, sun yi su aikata wannan, amma ku yadda saboda ba mu samu ma ainihin takamaiman source da ya tabbatar da wannan ba. Idan labari ya fito daga Saudiya, ya kamata mu ji shi wani daga bakin Ma'ahir ko Al'arabiya, su da su ba mu ainihin cikakken labari. To amma su ba su kawo wannan ba, kuma na ci gaba da bibiyan su. Wani abu ne wai an fidda kalman Palestine cikin textbooks 'yan Saudiya. Da an ce textbooks, wato littattafan da ake ba yara suna karantawa a makaranta lokacin da suke tasowa, an fidda Palestine ciki. Sannan akwai wani slogan da ake huwan kiransa, ana cewa kuma Jerusalem dai ainihin Al-Quds dai ba za mu bar ma 'yan addinin Kirista ko 'yan Isra'ila su zo su control Jerusalem ba ko Al-Quds ba, ba za mu yarda da wannan ba. Wannan kuma wai 'yan Saudiya na kallon shi kamar anti-Israel slogan ne, don shi yanzu hakan wannan kuma sun ɗauke ko sun ban. Amma har yanzu ina tunasar da ku kada ku yarda da labarin tukunna har in shi mun tabbatar. Amma ina son ku mai da hankali nan ku ji maganar da Ben Gvir yake fari nan ganga, shine National Intelligence Minister na 'yan Isra'ila. Wai shi ya faɗi ma Prime Minister su, wato Netanyahu kenan, ya kamata kowane dare a shiga cikin Gaza, ba a kashe ba, ba a kashe ba, shine mutane kamar 30 ko 40. Ya kamata kowane dare a kashe mutane kamar 40, saboda shi bai ga amfanin rayuwarsu ba. Wallahi tallahi abin da yake faɗi kenan. Kuma baka jin wannan ya zama wani babban al'amarin da ake tattaunawa kan gidajen jaridu. Wannan ai ta'addanci ne. Ba zan yi amfani da wannan G-word nan ba, amma wannan G-word nan ne.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da wannan lokacin. Prime Minister na Malaysia ya yi magana akan cewa Japan ta gode ma Allah, China na son ta ɗauke su su kasance ƙarƙashinta, su kasance sun kasance tare da mutane wayanda ke su suka yi nasara a rayuwa, irin kamar Rasha, China da Iran. Wanda haka yake nuhi da cewa komi zai je daidai in Allah yadda. Wanda haka yake nuna cewa ba za su kasance tare da su Oga Tariff, Oga Sanction ba, mutanen da yake su sai a hankali. So kun ji yadda abubuwan yake faruwa. Mun hango Tom Hardy, wannan mai yin fina-finan nan na Ingila, wanda shi ne ya acting Spider Venom, ya ce shi yanzu bai da ra'ayin ma batun maganan ci gaba da fina-finai. Ya ce zai sadaukar da rayuwar shi ne ya juya akan yara ƙanana na ƙasar Palestine. Kada ku manta, wannan mutumin ba musulmi ba ne, amma larabawanmu, shugabannin larabawanmu na Gabas ta Tsakiya sun zama kadurai, sun zama lusarai, wai har suna recognizing, ma'ana suna cewa sun san da zamar haramtacciyar ƙasar mamaya. Allah ku rubuta mini a ƙasa, da shi da wa'yanga kaduran, wane ne ya yi ƙoƙari, wane ne ya sadaukar da rayuwar shi? Ku rubuta mu a ƙasa. Oga Tariff, Oga Sanction ya yi magana kan cewa ya kamata United Arab Emirates su mai da martani, wai Jamhuriyar Musulunci ta turo musu da missiles wanda ya tarwatsa sansanin shi da yake ƙoƙarin ya ƙara kafawa a ƙasar. Jamhuriyar Musulunci tana nan za ta yi gonan sola, ma'ana wuta na hasken rana, irin sola da irin wanda muke amfani da shi, wanda yake ya kai nauyin 5 GW, wanda yake ya hima na China girma da ƙarfi, wanda haka yake nuna cewa Jamhuriyar Musulunci Tana ƙara haɓaka, tana ƙara samun ci gaba, tana ƙara ɗaukaka a idon duniya. Ko ka ƙi ko ka so, Jamhuriyar Musulunci ta kai matsayin da yake sai dai maƙiyanta su mutu. Ka rubuta mini a ƙasa, shin ka ji daɗin haka? Kana son ƙasar mu nan ta samu irin wannan? Sannan kada ka manta, dama a baya irin wannan solar farm ɗin na China shine wanda ya kowane girma. To yanzu idan Jamhuriyar Musulunci ta gama wanga, zai zama ita ne na farko a faɗin. So jama'a, so far so good. Abin da nake da shi kenan yanzu. Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya ɗagwara mu kan maƙiyanmu. Ubangiji Allah ya canza mana azzaluman shugabannin Najeriya da shugabanni na ƙwarai masu son mu, masu kishin mu, ba waɗanda muke so ba. Allah ya sa maƙiyanmu su ci gaba da ganin mu yadda suke son su ga kansu, mu ci gaba da ganin su yadda suke son su gan mu. Na gode, naku Sulaiman.
Jama'a, kamar yadda kuke gani, MBS, Yarima bin Salman, babban wanda ya imani da Amurka a yankin Gulf, yankin ƙasashen Larabawa, na ga ya fara gane gaskiya shi ma, saboda ya fara bin kafa tsakanin Putin da China, zai raba kafa. Na ga dogaran da ya da Amerika aka yarjejeniyar tsaro, ya gane cewa ya yi kuskure, Amerika ba za ta iya ba. Na ga ya fahimci haka yanzu da kyau da kyau, ya fahimci haka, ya fara raba kafa. Wannan shine dama kai shi wannan mutumin, ban san wani irin mutum ba ne. Ina da arziki, ƙasata tana da arziki irin na wannan mutumin. Ina da ƙarfi, ina da kuɗi, duk abin da hanyar da zan bi in nemo ma ƙasan nan ta dogara da kanta a ɓangaren tsaro, wallahi sai na bi shi. Na rantse da Allah, ko da zan yi hakan a bakin raina ne. Ni dai Allah ya halicco ni a Saudiya a matsayin wannan mutumin, wallahi ko zan yi haka a bakin raina, kaga nukiliyan nan, wallahi sai na mallake ta, ko zan yi haka a bakin raina, wallahi tallahi.
Ƙasan Turkey ta ce ƙasan Isra'ila ne ta fara faɗa da ita. Wato ina ganin ƙasar Isra'ila ne za ta sa a fara yaƙi duniya na uku. Ƙasan Turkey ta yi warning ɗin ƙasan Isra'ila cewa, ta ce under international law tana da daman ta mai da martani akan harin da ta kai a military asset nata da ke Syria. Ƙasan Turkey ta gargaɗi ƙasan Isra'ila. Ta ce duk kuskuren da ƙasar Isra'ila ta yi ta kai mata hari a military facility nata, kayayyakin yaƙinta, equipment, kayayyakin faɗa, ko kuma ta kai hari a sojanta da ke ƙasan Syria, da ke kudancin ƙasan Syria wanda ke border Aleppo can kusa da Turkey. Ta ce wannan ba za su bari ba, za ta ɗauke shi kamar matsayin tsokanan faɗa ne, tana so ta yi faɗa da ita. Don haka tana da dama under international law da ya ba ta daman cewa idan ƙasa ta kai mata hari ko a kayayyakin faɗanta ko kuma a sojanta ko kuma a base nata, to tana da dama under international law, dokan ƙasa da ƙasa, akan ita ma ta mai da martani. Don haka tana da dama da za ta mai da martani wa ƙasar Isra'ila. Sai dai an yi hira da Benjamin Netanyahu a jiya, inda Benjamin Netanyahu ya ce sun yi gargaɗi wa ƙasan Turkey, sun tura saƙon gargaɗi, amma suna ganin cewa gargaɗi kaɗai ba zai biya buƙata ba. Don haka gara su nuna musu cewa su tura musu da ƙarfin soja, su tura musu gargaɗi ta kai musu hari. So har yanzu ana jiran ƙasan Turkey ta yi responding wannan abun da Isra'ila ta yi. To Isra'ila tana so ta jawo yaƙin duniya na uku. Isra'ila tana attacking ƙasar Lebanon. Isra'ila tana attacking Gaza. Isra'ila tana attacking Syria. Isra'ila tana attacking ƙasan Iran. Duk ita ɗaya saboda interest nata. Me interest ɗin ƙasar Isra'ila? Shine Isra'ila ba ta son wani ƙasa ya zama yana da ƙarfin soja. Ba ta son wani ƙasa ya zama yana da ƙarfin soja. Ba ta son wani ƙasa ya zama na cewa sojansa yana da ƙarfin da zai iya attacking ɗinta, wato yana da ƙarfin da zai iya faɗa da ita. Kowane ƙasashe a GCC countries, Gulf Cooperation Council, tana so ya zama na cewa ƙasashen suna da rauni. Shi yasa suke tsoron ƙasan Iran. Ba komai ba ne saboda ƙasan Iran sun yi su rusa ƙasan Iran, sun gagara. Sun kai hari a inda Iran take ƙera makamin drones da kuma missile, amma ba su gane asalin inda ƙasan Iran take ƙera makamin missile ba, underground ne. Sun kai hari suna tunanin cewa sun rusa duk wani military capabilities na ƙasan Iran, sai gashi kuma Iran tana da ƙarfi, ta nuna cewa za ta iya fighting ɗinsu, ba masu ba ma za ta iya fighting ƙasan America. So ƙasan Ƙasan Isra'ila tana ganin ƙasan Turkey da ƙasan Iran a matsayin ƙasa wanda suke masa barazana, wato barazana saboda suna da ƙarfin soja. Wayannan ƙasashen guda biyu da suke nan kusa da ƙasan Isra'ila, wayannan suna ƙera makamansu, duk wani makami suna ƙerawa da kansu ba tare da taimakon wani ƙasashe ba ko kuma su siyo daga wani ƙasashe. To shi yasa ƙasan Isra'ila take kallon wayannan ƙasashen a matsayin wanda za su iya gwabza faɗa da su kuma za su iya defeating ɗinsu. Shi yasa suke kallon ƙasan Turkey as a threat. Amma na ji daɗin da suka fara kai hari a military equipment na ƙasan Turkey. So yanzu ya rage wa Turkey ko su yi responding ko su ɗau mataki. In ba haka ba, wannan ƙasan Isra'ila da ke ganin su nan suna so ya zama cewa kowane ƙasashen da suke makwabta da su a wanda suke Middle East su rusa su gaba ɗaya. Shine manufan ƙasan Isra'ila. So wannan Isra'ila da ke kaman general, lieutenant general na ƙasan Rasha ya yi warning cewa Isra'ila za ta sa yaƙin da take da ƙasan Iran, ƙasashen yamma su shigo ta, NATO su shigo ta, saboda abin da take so ne tana so ta faɗaɗa wannan yaƙin ya zama da cewa yaƙin ba nata kaɗai ba ne, yaƙin na Amerika ne, yaƙin nata ne, yaƙin na NATO ne, yaƙin na ƙasashen duniya ne, ya zama da cewa yaƙin ya koma yaƙin duniya na uku. Abin da Isra'ila take so ta yi kenan. Allah samu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokacin. Yau 20 ga watan 8 shekara 2026, yayin da su Oga Tariff Oga Sanction suka gane cewa a sai military chief nasu, shugaban sojojinsu, yana feeding nasu, ma'ana yana gaya musu ƙarya ne akan ɓannan da Jamhuriyar Musulunci ta yi masu a Gabas ta Tsakiya. Yanzu suka gane cewa a sai ya yi haɗa kai da su Shedan Yahu suna manipulating abubuwan ba su. Kim Jong-un na ƙasar North Korea ya fito ya magana, ya ce cewa shi kalaman da Oga Tariff Oga Sanction yake faɗi, abokin shi ne, wane ne, suna da fahimta menene, ya ce wannan ko kaɗan bai taɓa zuciyar shi ba, shi haka take gare shi, yana nan kan bakan shi. Oga Tariff Oga Sanction ya ƙara fitar da wani bayani yayin da ya ce za su anshe ɓangaren ma'adani na zinari na ƙasar Venezuela ya koma ƙarƙashin ƙasar su, reserve nasu, za su anshe shi daga hannun UK, Britain kenan. Ku rubuta mana a ƙasa ya kuke ganin wanga abu. Oga Tariff Oga Sanction ya fito ya magana akan cewa wai ya san Kim Jong-un na North Korea yana da makaman nukiliya guda 57 kuma masu hatsabibin bala'i ne. Ku gaya mini, ko shi yasa yake tsoron shi, yake waɗa abokin shi ne da sauransu? Allah ku gaya mu a ƙasa. Oga Tariff Oga Sanction ya ce wai zai ƙara sa ma Jamhuriyar Musulunci takunkumi wanda ba a taɓa gani ba. To wani irin takunkumi da kuka sa mata ya kai 1000 da wani abu, 47 years, amma still ta hito da wannan ƙarfin da take da shi. Ku gaya mini, ya ce wa ya so ya amfani da diplomasiya da yaƙi. Kai ka yadda ka rubuta mini makareci ne zuki ta mallokoko. Sannan ku gaya mini menene wanda ne je mage bai gani ba. Ku gaya mini a ƙasa, kuna ga wannan sanction in zai yi tasiri koko? Mahango Oga Tariff Oga Sanction yana maganan cewa wai shi yanzu Kim Jong Un abokin shi ne kuma ya ma saba da shi, yana da makaman nukiliya guda 57 masu ƙarfi kuma, amma Jamhuriyar Musulunci ba za ta samu ko guda ba. To Jamhuriyar Musulunci ba za ta samu ko guda ba, kai ka san inda ma makamashin yake? Ka san a ina yake? Duk wanga tsawon lokacin already suna da shi. Kai ne nan kana ta shirme. Shi dan yahu yayi sanadiyan kai ka baro ka walakanta, duniya ta ɗauke ka walakantacce. Oga Tariff Oga Sanction ya kamata. Oga Tariff Oga Sanction ya ce cewa zai sa ma Jamhuriyar Musulunci wani takunkumi wanda ba a taba gani ba. A fa yadda ya ce sannan za su sa takunkumi ga dukkan wata ƙasa da take yin kasuwanci da Jamhuriyar Musulunci. Idan ba ku manta ba dai, Baba Vladimir Putin yana yi, North Korea tana yi, China tana yi, da wasu ƙasashe wayanda ba su tsoro, wanda ko da yake iya shegen shi ya san wayanda yake masu bai masu dama. An ce ido a kare na ya ce wanda nake gani kullum, kuma inda ya yi taushi can aka mai da jiwa, faɗin Malam Bahaushe. So saboda ku rubuta mini ƙasa ku gani, wannan surutan da yake kuna ga zai yi tasiri a Jamhuriyar Musulunci koko dan menene yake faruwa ba? Yana amfani da dama ne na ana kasuwanci da kuɗin ƙasar shi, kuma suna amfani da IMF, International Monetary Fund, su tura maka bashi ko sa maka takunkumi, saboda dola shine ake amfani da shi a kasuwan duniya, su hana ka ka shigo ciki.
Sai su yi sanctioning ɗinka, sai su haramta maka kasuwar, tunda da kuɗin su ake amfani, saboda ba su da arzikin komi. Ka rubuta mai a ƙasa me suke da shi. Kuma shi yasa kuka ji na ce mashi oga tariff, oga sanction. In yayi sanctioning ɗinka, ya haramta maka cin wannan kasuwar na duniya. Sannan ƙasar da ke ma sai sa mata sanction, tariff kuma sai ƙara maka caji na kasuwanci na revenue da za su generating tsakaninka da kai da abun ga. Shi yasa na sa mashi suna oga tariff, oga sanction. Duk mutumin da kuka ga ya gama yaƙe-yaƙe da faɗin zai mai da ƙasa ta koma can irin tarihi na da, ya da ya ce wa ya yi gumace mai diplomasiya kai kana jama'a. So far so good. Abinda nake da shi kenan. Ubangiji Allah ya shige mana gaba, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsala, Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya sa mu ci gaba da ganin maƙiyar mu yadda suke son su gan mu, su kuma su ci gaba da ganin mu yadda suke son su ga kansu. Na gode, naku Suleiman. Don Allah a ci gaba da mini addu'a, Allah ya biya mini bukatuna na alheri. Don Allah ina buƙatar addu'anku. Na gode.
Jama'a, ku zo ku ga tilin bashin da ake bin ƙasar Amurka ya kai dala tiriliyan 40. Na faɗa a wata hira ta da na yi a wata kafa yaɗa labarai, na ce Amurka ita ce ƙasa da tafi kowace ƙarfin tattalin arziki a duniya kamar yadda ake faɗa. Kuma kai a matsayinka na ɗan ƙasa ta Najeriya ka yarda cewar ita ce tafi. Saboda ana ƙalubalantar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu akan tana ciwo bashi, da ce bashin wani iri. Na buga misali da Amurka ta fi kowace ƙasa bashi a duniya kuma ta fi kowace ƙasa ci gaba. Wannan bashin da bai girma Bola Ahmed Tinubu kuke zargin cewa ya ciyo, kuke ƙoƙarin sai kun ruɗe talaka cewar Tinubu na ciyo bashi, bayan talaka bashi da alaƙa da wannan bashin ko ta kusa ko ta nesa. Da bashin ake ƙara gina tattalin arzikin ƙasa. Kuma idan kaga ana baka bashi ma, kana da abin biya ne. In baka da abin biya ma, ba za a baka ba. To dai gashi nan rahoto ya fito cewar akalla dala tiriliyan 40 ake bin ƙasar Amurka. Kun ga bashin da ake bin ƙasar Amurka ya ninka na Najeriya so dubu ma za ci. Najeriya an ce ana binta tiriliyan ko 80 ko 160 ko nawa na naira. Kun gane? Wato abin da zai baku mamaki shine, jama'a, shi fa ci gaba baya taba zuwa a irin wannan da duhun kai ko kuma da molanka. Kawai mutane ana ta ƙoƙarin tabbatar da cewar tattalin arzikin ƙasa ya inganta, ƙasa ta zauna da gindinta, kamfanonin da suke kera abubuwa a ƙasashen waje sun shigo cikin gidanka sun kera, ƙasar ka ta samu kasuwanci, 'yan kasuwa ana yi, ana samar da aikin yi. Wata ƙasa, wasu ƙasashen suna zuwa suna kuna cinikayya, kuɗin ƙasar ka ya daraja. Wannan motar da nake ciki ya zama cewa a Najeriya ake kera ta, ya zama cewa ba shigo da ita ake ba, ya zama cewa ɗan kamar in zai sai mota zai zo Najeriya ya saya, ɗan Nijar in zai sai mota zai zo Najeriya ya saya. Ci gaba ne. Ko dala nawa za a zuba a matsayin bashi, wannan ba koma baya ba ne, ci gaba ne. Ya kamata mutane su gane wannan. Dan haka yan adawa, bashin da Bola Ahmed Tinubu yake cewa kuke ƙoƙarin tunzura talaka haka kawai ba a ji ba ba a gani ba dan ci gaban ƙasa, kuna magana cewar ai ga tallafin man fetur an cire. Za mu zo magana tallafin man fetur, lokaci bai ba, amma dai Atiku in ya ci gaba da magana, tunda shine na ga jagoran yan adawa aka ce ko, to za mu gyara masa zama kuma za mu fito da bayanai iri-iri da ya kamata a ce mun fito da su. Wannan shine. Allah ya sa mu dace a mun san mu.